Iran ta bayyana cewa ta ƙaddamar da wani sabon tsarin kariyar sararin samaniya mai ƙarfi a ranar 3 ga watan Afrilu shekara ta 2026, a daidai lokacin da rikice-rikice ke ƙara tsananta a ƙarƙashin wani samame na soji. Rundunar sojin ƙasar ta ce ta riga ta fara amfani da wannan tsarin, tare da jaddada cewa tana da cikakken iko a sararin samaniyarta. Rahotanni na farko na nuna cewa wannan tsarin na iya kasancewa daga cikin sabbin makaman Rasha masu ƙarfi wanda aka ƙera domin harbo jiragen yaƙi, makamai masu linzami, har ma da sabbin makamai masu saurin gaske. Idan haka ya tabbata, zai nuna wani sabon mataki mai haɗari a rikicin, musamman idan aka yi la'akari da yiwuwar goyon bayan Rasha ga Iran. A gefe guda kuma, rahotanni sun nuna cewa hare-haren da Amurka da ƙawayenta ke kaiwa sun ƙaru sosai cikin kwanakin nan. An ce an kai dubban hare-hare kan wuraren kariyar sararin samaniya, wuraren makamai masu linzami, cibiyoyin umarni da masana'antun makamai. Duk da wannan matsin lamba, Iran na ci gaba da mayar da martani ta hanyar harba makamai masu linzami da kuma jiragen yaƙi marasa matuƙi, inda ake cewa wasu daga cikin har-haren sun yi tasiri kan wasu kadarorin Amurka. Masana na ganin cewa wannan sabon tsarin kariya na iya kawo ƙarin ƙalubale ga ƙoƙarin samun cikakken iko a sararin samaniya, tare da ƙara haɗarin da ke fuskantar matuƙan jirgin yaƙi da sansanonin soji. A ƙarshe, duk da irin hare-haren da ake kaiwa, rikicin ya nuna cewa har yanzu ɓangarorin biyu na da ƙarfi, kuma duk wani goyon baya daga waje na iya ƙara tsananta lamarin. Yanzu dai ana ci gaba da sa ido domin ganin yadda al'amuran za su kaya a gaba. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.